Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka.
A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau dai mun zo muku da maganin asma ne. Mujarrabin sadidan insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Insha Allah aka jarraba wannan sirrin, bi iznillahi subhanahu wa ta'ala za a warke cikin yardan Allah. Saboda yanzu haka iska ta fara kaɗawa, kuma cikin irin wannan yanayi ne mai ciwon asma yake saurin tashi. To insha Allah subhanahu wa ta'ala wannan sirri da zamu baku, idan aka daure aka jarraba za a samu waraka da yardan Allah. Da haka jama'a, wannan sirri da muke baku a wannan channel namu mai albarka, ku ringa daurewa kuna jarrabawa, domin haka ne zai sa ku gane fa'idar abubuwan da muke baku a cikin wannan channel namu mai albarka na ingantattun maganin gargajiya da kuma ayoyin Alƙur'ani mai girma. Da haka wannan maganin asma sirri ne da yadda ake haɗa shi da ganyen bado da kuma furensa, da yadda kuma ake shan shi a cikin nonon saniya. Insha Allah subhanahu wata'ala ku bi mu tiryan tiryan har ya zuwa ƙarshen wannan bayani da za mu yi domin ku amfana. Kuma kuma ku yi sharing domin ‘yan uwa musulmi su gani su ma su amfana musulmai. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana rawan cuta alfarman fiyayyen halitta. Asma dai wata ciwo ne mai shaƙe numfashi, wadda mutum baya son ƙura ko wani hayaƙi inda yake, kuma tana wahalar da mutane. Amma don Allah a daure a jarraba wannan sirri da za mu bayar, za a samu sauƙi cikin ikon Allah. Sirrin shine ba komai ba, za ka samo bado wadda take fitowa akan ruwa. Idan ka samo bado da kuma furen bado, da su ake haɗa wannan sirri ɗin insha Allah subhanahu wata'ala. Idan ka samu bado da ganyen bado da furen bado ɗin, sai ka ciro su da ɗan dama, sai ka shanya su su bushe. Idan suka bushe, sai a ringa ɗiban garin maganin ana sha akan nono, nonon saniya. Insha Allah subhanahu wata'ala zuwa ɗan wani ɗan ƙanƙanin lokaci za a rabu da wannan matsala ɗin cikin ikon Allah. Duk wanda bai gane ba kuma zai iya mana tambaya bi iznillahi subhanahu wata'ala, in har muna kusa za mu iya bashi ansa. Dala sirrikan da muke baku a wannan channel mai albarka, ku ringa daurewa kuna jarrabawa. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana rawan cuta. Zan ƙara maimaita muku domin a fahimta. Ana samo ganyen bado ne da furanta, a zo a shanya shi ya bushe. Idan ya bushe aka daka shi ya bushe til, sai a ringa ɗiban garin maganin ana zubawa akan nono ana sha. Insha Allah subhanahu wata'ala duk wannan ne duk mai wata matsala, in har asma ce, in har dai itan ce, insha Allah subhanahu wata'ala za a warke. Amma fa da yardan Allah. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana rawan cuta alfarman fiyayyen halitta. Dukkan wani musulmi da bashi da lafiya ko gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiyar kuma za ta aiwatar. Ya hayyu ya qayyum, ya arhamar rahimin, ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka mana jagora, Allah kuma ka mana ruwan cuta. Dukkan wani mai buƙata ta alkhairi, Allah ka biya masa alfarman fiyayyen halitta. Ya hayyu ya qayyum, Allah ka mana jagora, Allah ka mana ruwan cuta. Dukkan mata da suke asibiti masu juna, Allah ka suke su lafiya. Allah ka suke su lafiya, Allah ka rufa mana asiri duniya lahira.